Na farko, ƙwallo wanda mutane ke aiwatar da shi, ana buƙatan kafin a baka hukunci sai an maka tafsili. Idan kana buga ƙwallo ne misali da dogon wando, kuma ka buga ne don ka motsa jininka na ɗan wani lokaci kuma ka ci gaba da harkokinka ka samu ƙarfi, wannan kai tsaye ba za a ce maka kayi haramun ba. Amma idan kana buga ƙwallo wanda ake yi a yanzu a matsayin sana'a, sa'an nan kuma da gajeren wando kamar kuma yadda ake yi, to wannan babu shakka wannan haramun ne. Ina fata an gane. Sa'an nan da waɗanda suke, kaga na farko ka ɓata lokacinka, na biyu ka sa gajeren wando ka fitar da tsiraicinka, saboda ɗa namiji tsiraicinsa daga cibiya zuwa ina? Gwiwarsa. To kuwa ƙwallo da kasa gajeren wanda kasa ana ganin cinyoyinka, ko da maza ne ‘yan uwanka haramun ne su ga irin wannan cinyar taka, balle mata su zo wurin su kalla. To kaga a wannan baya halatta, idan kai haka kayi laifi. Sa'annan a irin wanda ake yi, kaga ana caca ne, kuɗi ake sawa wanda ake ci. Sa'annan kuma zai kawar da kai daga tafarkin Allah, ya ɓata maka lokaci tsakaninka da Ubangiji, musamman ma waɗanda suke yin Ramadan Cup yanzu. Ya wato yana daga cikin hanyar da Turawa suka yaƙi kwakwalenmu. Lokacin da ya kamata ka gyara alaƙarka da Ubangiji, ka je ka samu abin da za ka samu lada. Yanzu ba gashi muna masallaci ba, wani suna nan fili suna Ramadan Cup, suna kallo, matasa ne suna nan suna kallon ƙwallo Ramadan Cup, ana yi ana ihu, wani ma har da dura a shari'a ko. Ina fata an gane. Ta ma in ba a yi hankali ba, a ta za a iya barkewa da fada, kuma dukansu masu azumi ne, duka wai lokacin azumi ne ya kamata su yi wannan. To kaga wannan an kawar da kai daga tafarkin Allah, an kawar da kai daga bin karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuma bugu da ƙari, asalin wanda suka kirkiro shi sun kirkiro ƙwallo ne saboda a kawar da hankalin musulmi daga tafarkin Allah. To kaga ka biye musu, ka cimma burinsu da suke da shi akan musulmi da kuma musulunci. Kaga wannan baya halatta ka yi. Da fatan masu yin wannan Allah shirye su, kuma Allah ya ba su ikon tuba daga wannan.